Ko ya ma wani abu, ta ka iske shi, ko ta ka kai ƙara shi. Shi yasa an kai muku in kuke da shugabanni. Ai shugabannin ba wa'azi suke yi ba, amma suna taimakon ku officially, suna taimakon ku kuma financially. In babu su, ba ku yi aiki. Allah taimake mu. To, ina son ku ci gaba.
Yes, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد.
Da aka yi jiya, sai aka zo aka dinga bayyana abin da dama ba fa gaskiya ba ne shi ya kawo rikici a wannan ƙungiya. Dalili, Sheikh Ismail Idris ya kawo maganan cewa 'yan Saddam ne suka kawo rikicewan ƙungiya, 'yan siyasa ne suka kawo rikicewan ƙungiya, 'yan Shi'a suka kawo rikicewan wannan ƙungiya. Alhali kuwa majalisar zartaswa na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ba wannan maganan bane ya kawo wannan rikicewar. A'a, magana ta farko shine Sheikh Ismaila Idris ya tashi a wa'azin garin Maiduguri yana ba da bayanin cewa ya rusa majalisar zartaswa na wannan ƙungiya baki ɗaya, ya rusa majalisar zartaswa na wannan ƙungiya baki ɗaya. Alhali kuwa shi shugaban wani kwamiti ne a cikin kwamitocin da ke ƙarƙashin majalisar zartaswa. Daga bisani mutane suka ce wannan magana ai ya zama kamar bambara kwai hakan nan, ba ma'ana. Yaushe mai wa'azi, mai kira ga ainihin shiriya, mai nasiha ga al'umma zai taso cikin bainar jama'a ya ce ya rusa ainihin majalisar koli baki ɗaya, waɗanda al'amuran wannan ƙungiya da na wa'azi da na al'amuran da ya jibinci ci gaban musulunci ya rataya a hannun wannan majalisa, a ce mutum guda ya tashi ya rusa wannan ƙungiya baki ɗaya, waje wannan majalisa baki ɗaya? Ina zuwa tukuna, Allah bai don in sulhu za a yi, dole ne mutum ya faɗi abin da ke marƙaiƙayi. Alabashi in ma zai yafe ne, ya san cewa ya faɗa zai yafe don wani dalili. Don haka a cikin wannan bayani mu muka tashi akan wannan bayani, muka man nasiha. Daga cikin wannan nasihohi da aka shirya, har da wasu al'amuran da aka ga cewa lallai wannan ƙungiya mu mun fahimta ƙungiyar musulunci ne, kuma ba mun zo ba ne cikin wannan ƙungiya don mu yi wani mutum guda aiki. Muna da aikin yi, mu muna da aikin yi, amma mun shigo ne don mu yi wa musulunci aiki kuma daga cikin ayyukan da muke yi. Amma in ƙungiyar nan ta zama ta mutum guda ce, ta mutum guda, to za mu canja mata tafiya. Daga cikin wannan shirye-shirye da aka yi, aka shirya, malamai suka zo suka mai nasiha, suka ba shi takarda, aka yi wa'annan abubuwa. Amma da aka zo gidan wannan dan uwan namu wanda ke kishin wannan ƙungiya, aka yafe dukkan abubuwan da ya faru. Amma kashe gari.